جعلتك يا خير الأنام سفيرا، وكل زمن قد أراك مجيرا. بكفيك ربح الخلق طرا وخسره، وغيرك لم يلهو لديه نقيرا. وأنت حبيب الله والملك ملكه، أراك أمينا للإله وزيرا. فبرهام هذا العبد بالحقو لائذ، فلم يك يخشى من سواك أميرا. يزيد أماني مذ عكفت ببابه، رعود عدو إذا راه حسيرا. فهل تخشين الشمس في كبد السماء كليبا عوغلت يداه ضريرا؟ فحب رسول الله غنم وراحة وحصن أراه للمحب مصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka ta biyu, halka mai albarka wadda muka yi wa take da suna Daga Taskar 'Yan Izala. Alhamdulillah, wannan halka kamar yadda na yi bayani ta haifu ne sakamakon hujumi da wani munkiri maƙiyin gaskiya wanda kullum yake ɗaukan maganganu waɗanda yake canza musu ma'ana ko ya canza musu ma'ana dai zan faɗa, tunda in an canza fassara ana canza fassarar ne don ma'anan ta kai zuwa ga abin da ake so. Ya yi suka a cikin shehannanmu, sannan yana rawwajawa cewa wai littattafanmu na 'yan ɗariƙa kullum cike suke da ababe marasa kyau, ababe masu muni, kaza da kaza. A ƙa'ida daman dai na riga na yi bayani a cikin karatuttukan da muke yi a baya na cewa shi fa ba na so dagarmu ta koma cin zarafin magabata da ɗaukar maganganunsu da juya su zuwa ga ma'anan da ba haka suke nufi ba, wanda aikin wannan mutumin kenan. Abin da yake min takaici shine duk wata kalma guda ɗaya da zai ɗauka daga littattafan malamanmu, to akwai irinta a cikin littattafansu, amma saboda shi mutum ne wanda baya bincike, baya bahasi, duk wanda ya bibiyi halaƙat ɗin karatuttukanmu da shi tun daga halƙar shi ta farko ta kyautar shari'a da halƙata ta farko nima ta tukuici, za a fahimci tsawon watanni 4 da muka ware da shi muna wannan ababe, to za a fahimci raunin mutumin nan a cikin ilimi. So baya bahasi, baya gane abubuwa, haka nan yake shiga lamurra kawai da ka, kuma wai shi dole so ke sai duniya ta shaide shi shi malami ne. To abin da yanzu nake so in yi a cikin wannan halakoki da na sanya wa suna Daga Taskar 'Yan Izala shine ina so in ɗauko littattafansu In riƙa nuna mai wasu maganganun da ya kamata ya fito yawa duniya bayani daga littattafansu. Mutane ba su gane wannan ba, kuma ni ma ban gane ba. Ya kamata ya yi bayani duniya ta fahimci mi waɗannan malaman nasu suke nufi. Kwanaki kamar sati ɗaya ya gabatar da lakca wadda yake magana akan wai suwaye masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, suwaye suka fake da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙarya suke cutan mutane, wanda a ciki ya ɗauko wani littafi na Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wai a cikin littafin Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, wato littafin na Shehu Atiku shine Hadiyatul Ahbab wal Khillan, wato littafi ne wanda Dr. Lamin Umar ya rubuta shi domin a wani bahasin shi da ya yi akan neman masters degree din shi a Jami'ar Bayero ta Kano a matsayin project din shi, ya rubuta akan rayuwar Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu da gudunmawar da ya ba da adabin Larabci. Ya ɗauko kasidin Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ya tahalilin su a irin tahalili na bahasi na ɗalibai, ko in ce masu bahasi, albahasul ilmi. To a ciki sai ya ɗauko baitin Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabihi, wanda a cikin shi yake ban Shehu Tijjani. Wannan baitin akwai kuskuren ɗab'i a ciki. Abinda asalin baitin yake shine maqamatu kullil awliya'i aliyatun maqamu Abil Abbasi a alawa akbaru. To sai aka samu typing error, sai aka rubuta a maqamatu kullil anbiya'i. Amma a cikin littafin har wa yau, wannan a shafi na 65 ne ina zato wannan yake. Amma cikin littafin har yau da ya ɗauki kasidar ya fara tahlilinta, wannan ya kawo a daman littafin ya kasa shi kamar kashi uku ko huɗu. Akwai kashin farko da ya magana akan tarihin shi Atiku radiyallahu ta'ala da rubuce-rubucen shi. Kashi na biyu sai ya kawo kasidun da yake so ya ɗauka a matsayin namazin ɗin waɗanda zai tahlilin su. A kashi na ƙarshe sai je ya tahlilin su a tahlilin ilmi. To da ya ɗauki nan a cikin inda ya kawo ƙasidun a matsayin su ne samfulin ƙasidun da zai yi tahalilin su, da sai aka samu typing error. Amma a can inda ya ɗauke su a shafi na 245, lokacin da ya zo kan wannan ƙasida na tahalilin ta, an rubuta daidai yanda shine asalin ƙasidar yanda take, maqamatu kullil awliya, wanda wannan ya ƙara tabbatar da cewa typing error aka samu a wancan. To amma abin mamaki, mutumin nan da ke mugun mutum ne, munkiri ne, maki, ba gaskiya yake so ba, sai ya doge akan cewa wai wannan littafin, wannan baitin da aka rubuta da kure, dole shi zai zama shine hujjar shi, ba zai iya komawa cikin wancan ba. Da insafi yake nema, aka ce mai typing error ne, kuma ya ga inda wannan matsalar take a cikin littafin dai ba a wani guri daban ba, ya ga kuma an sake kawo kasida an rubuta ta a daidai inda ya adalci ake nema ko gaskiya, zai dawo ya gyara. Amma da ke ba gaskiya yake nema ba, azzalumin mutum ne, mai yi wa mutane sharri ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ne mafi sharrin al'umma, ko shiraru ibadillahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fara a wani hadisi yana cewa khiyaru ibadillahi man izaru zikrallah wa shiraru ibadillahi almasha'una bin namima almufarriquna bainal ahibba albaghuna lil bura'i anata, ko albaghuna lil bura'i anata. So wannan shine fa yana cikin albaghuna lil bura'i anata. Allah mana maganin irin su. To abin da nake so in mayar da hankali akai shine ya ɗauki wannan baitin na Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu a matsayin wai ai mu da muke cewa muna son annabawa, ai mu ne muke kaskantar da darajar annabawa, tun daga shi muna cewa Shehu Tijjani mukamin shafin annabawa. Ka ji zalunci. Shehu Tijjani, abin da Shehu Atiku ce makamin dukkan waliyai makami ne mai girma, ya yi itirafi da makamin su, ya tabbatar makami ne, kowane wali yana da makami mai girma. Sai ce amma makamin Shehu Tijjani a cikin waliyai na daban ne, dan shi yafi kowanne girma a cikin waliyai. Haka Allah ya kaddara wannan, mu mun yadda da wannan maganan, ko da ko wani mu bai yadda ba, wannan mu ba wani iskali a ciki. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shugaban waliyai ne a fahimtar mu da dalilan da muka dogara da su. Allah ya saka dukkan waliyan Allah da alkhairi. Ɗaya kenan. Na biyu, sai je ya ɗauko a cikin littafin Al-Yaqutatul Farida na Maulana Sheikh Abdul Wahid Nazifi, ya kawo baitin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Abdul Wahid Nazifi, wanda yake magana akan Shehu Tijjani, amma a cikin babin littafin, a babin a cikin littafin, a babin kafin ya zo kan wannan baitin, sai da ya wuto inda Shehu Abdul Wahid Nazifi yake magana akan matsayin Shehu Tijjani radiyallahu, sai ce ku ji fa duk matsayin nan na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, fama na shiqal maktumu Fama na shiƙal maktumu mudraka anbiya walau zarratun minhu lazaba tabaddati. Yake ce Shehu Tijjani matsayi na annabawa ko shaƙar ƙamshin matsayin annabawa bai kai bai yi ba. Shaƙar ƙamshin annabawa bai yi ba. Shaƙar, mu ji wannan, ya ce Shehu Tijjani bai ko shaƙi ƙamshin matsayin annabawa ba, balle ya kai su, balle ya fi su, balle a yi maganar mursalai. Ya dawo ya ce kai sahabbai ma na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, Shehu Tijjani bai kai ko sahabban manzan Allah ba. Amma sai ci karo da wani baiti wanda wannan baitin ya rudar da shi, yake cewa a ciki yana cewa wa fil jannatul ulya lahu arba'una min maqamatil anbiya'i min duni raibati. To wannan baitin ba shakka akwai shi, amma yadda wannan baitin yake ba mu fahimce shi ba. Ni kaina na ce da na zo tahlilin wannan matsalar, na ce abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafin shine idan kana da haramun ne a gare ka ka ɗauki littafan shehun ne waliyai ahalul kashifi ka karanta, matuƙar baka da ilimi na kitabu wa sunna. Sai ce idan kuma kana ma da ilimin kitabu wa sunna ɗin, to fa lallai ba za ka ɗauki wannan littafi. Ya ce in kana ma da ilimin kitabu wa sunna ɗin, bari in ɗauki littafin in karanta in sanya muku kuma hoton shafin. Ga abin da Shehu Dan Fodiyo yake faɗa a cikin littafin nashi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, a babin shi na ƙarshe, babi na 33, wanda shine babin fi tasawuf. Sai ce wan nazaru fi kutubi ahlul kashfi, ya ce duba cikin littattafan ahlul kashfi la ya juzu, bai halatta ba, illa lil alimi, sai dai ga malamin da allazi ya alamu kitaballahi, wanda ya san littafin Allah, wa sunnata rasuli sallallahu alaihi wasallama, ya kuma san sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce to idan mutum yana da ilimin addini zai iya ɗaukar littafin ahlul kashfi ya karanta. Idan ya ɗauka, sharaɗin shine ya akhuzu min ma bana rushduhu, abinda ya fahimta ya bayyana a gare shi cewa shi ya fahimce shi, ya ɗauka ya yi aiki da shi ne ya akhuzu minha, ya yi riko daga littattafan ahal kashif ɗin nan, ma bana rushduhu, wanda shiriyan shi ya bayyana a fili, wa yada'u ma lam yattadih lahu, abinda kuma bai fahimta ba, bai bayyanan gare shi karara ba, to ya bar shi musalliman lahu. Sai ce amma za ka bar shi ne ba inkarin shi za ka yi ba, za ka sallama musu akan abin da suka faɗa, gaira amilin bihi, amma kuma kar ka yi aiki da shi, lali naqsin fi qa'ilihi. Yace kuma ba za ka bar shi ba saboda wanda ya faɗe shi kaza yana da naqasu, a'a, balle adamil wuqufi ala ilmihi, saboda kai ne ilimin ka bai kai wannan ba. Iz la yukallafu ahadun, ko iz la yukallifu ahadan, haka ya rubuta a shafin, iz la yukallifu ahadan bima lam yantahi ilaihi ilmuhu, domin ba Allah bai dora ma wani mutum ba yayi aiki da abin da ilimin shi bai kai ba. Balla ya juzu lahu ittiba'u, ce kai bai ma halatta ba ka bi abin da ilimin ka bai kai ba, saboda ayar alqur'ani ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wannan shine abin da Shehu Dan Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya'us Sunna a shafi na 319. To idan wannan ne ya dame ka, da na zo kan wannan baitin na ce tabbas ni ma a nan ban fahimci me Shehu Abdulwahidin Nazifi yake faɗa ba. Amma a ƙa'idar shi Shehu Dan Fodiyo ce dama in an ɗauki irin littafansu, idan an karanta abin da ya bayyana ɗauka a yi aiki da shi. Wancan kan fama na shiƙal maktumu mudraka anbiya walau zarratan minhu lazaba tabaddati, wannan na fahimce shi. Maganar Shehu Tijjani bai kai ko sahabbai ba, wannan na fahimce shi. Amma maganar a aljanna yana da matsayin waliyi annabi 40, wannan ban fahimce ta ba. Amma Shehu Dan Fodiyo sai cewa yayi ka ɗauka abin da ka gane, ka bar abin da baka gane ba, amma kar ka musu inkari, ka sallama musu abin da suka faɗa, kuma kar ka ce wai sun samu matsala, a'a, ka kaddara kai ne ilimin ka bai kai ba. To amma duk da haka na faɗa, na ce zan iya kallanta, zan iya diba da cewa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na waɗanda za a sawa minbari din a ranar lahira, ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi yana cewa lahum manabiru min nurin yaghbituhum al-anbiya wa shuhada, laysu bi anbiya wala shuhada, walakin yaghbituhum al-anbiya wa shuhada bi manzilati Allah tabaraka wa ta'ala. To almuhim ba wannan ne abin da nake so in mai da hankali ba. Irin wannan maganar da shi kace wani daga cikin almajiran Shehu Tijjani shine Shehu Abdul Wahid Nazifi, wanda shi ko zamani ma ba su hada da Shehu Tijjani ba. Shehu Abdul Wahid Nazifi ko zamani ba su hada da Shehu Tijjani ba. Amma ya faɗi magana akan Shehu Tijjani, ka ɗauke ta a matsayin hujja. Amma ina so in faɗa maka akwai wanda shi kuma ya ɗauko littafin shi, shine Al-Uqudud Durriya, wanda shi mai Uqudud Durriya ɗin nan shi almajirin Ibn Taymiyyah ne ma, ba wai haɗa zamani ba, almajirin shi ne.
Sun zauna da shi a gurin shi ya ɗau karatu. Bayan a gurin shi ya ɗau karatu, bayan ya mutu ma ci gaba da karatu a gurin almajirin Ibn Taymiyyah, ɗaya daga cikin manyan almajiran shi, wato al-Imam Zahabi. Tuhumar da ke nan shine cewa da kuke yi, an ce Shehu Tijjani yana da matsayin annabi 40 a aljanna, wannan shi ke nuna alamar muna kaskantar da annabawa. To ga abin da aka faɗa a cikin Al'uqudud Durriya akan Ibn Taymiyyah. Zan karanta in fassara, sai kuma in ɗauki hoton shafin wurin in sanya wa jama'a su gani. A cikin Al'uqudud Durriya yana cewa huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za akhbaran nabiyyu Tuhami. Sai ce huwa shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ku ji da kyau, rahimahullah. Shehul Islam Ibn Taymiyyah, huwa shi Shehul Islam Ibn Taymiyyah fi rutubatin nabiyina. Shi fa darajar shi yana cikin darajar annabawa ne, shi yana cikin jerin annabawa. Darajar shi da matsayin shi daidai yake da matsayin annabawa. A ji da kyau, Shehu Dan Taymiyyah fi rutubatin nabiyina daidai yake da annabawa. Sai ce fa alam ka yi sani haka za ka ga yadda na faɗa maka ɗin nan, haka nan ne annabiyu Tuhami, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akhbar ya bada labari, shi ya bada labari ya ce Ibnu Taymiyyah daidai yake da annabawa a matsayi. Shi ba annabi ba ma, annabawa duka, ba a iyakance ba, annabawa duka a ciki ba a fidda a kasan kuma dai yana daga siyagul umum shine a kawo aljam al-mu'arraf bil alif wal lam, ko aljam al-mu'arraf bil alif wal lam yana cikin siyagul umum. To wannan ya kawo shi da sigar umumi, dukkan annabawa matsayin su ɗaya da Ibn Taymiyyah. Anan ba ma a fidda Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ba a fidda manzanni ba, ba a fidda ul azmi minar rusul ba, kowane annabi dukkan su gaba ɗaya an dan Taymiyyah matsayin su ɗaya da annabawa duka. Huwa fi rutubatin nabiyina. Sai ce kuma ku ji wai annabi ne ya faɗi wannan, ba shi mai waƙan ne ya faɗa ba. Wannan yana cikin Al'uqudud Durriya, kuma kamar yadda na faɗa yanzu zai zama kuna kallon shafin, gashi ga alama na sanya. Huwa fi rutubatin nabiyina, shi ɗan Taimiyya yana cikin matsayi na annabawa, matsayin shi ɗaya da annabawa. Fa alam ka yi sani haka za yadda na gaya maka ɗin nan, to haka nan ne annabiyul Tuhami, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbara ya bada labari cewa ɗan Taimiyya matsayin shi ɗaya da annabawa. So da haka roƙon da nake yi, ya kamata almajiran Ibnu Taymiyya kamar su Asadu Sunna da suke ƙoƙarin kare Shehul Islami cewa kaza shi mutumin kirki ne, shi kaza shi kaza, mu ma ba mu gane wannan baitin ba. A fito a yi mana bayani, yaushe ne Annabi Muhammadu ya gaya mu duniya ya ce ɗan Taimiyya matsayin shi ɗaya da annabawa? A wani hadisi? A Bukhari ko a Muslim, ko kuma ta hanyar ilhama aka samu wannan, ko shi ma ta mafarki, ko ta wace hanya aka samu wannan daga Annabi Muhammadu ya ce ɗan Taimiyya matsayin shi ɗaya da annabawa? To muna buƙatar amsa. Muna buƙatar amsa. Ɗan Taimiyya matsayin shi ɗaya da annabawa, kuma shi mai waƙar ya ce ba in ji shi ba, in ji Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya ce ɗan Taimiyya matsayinsu ɗaya da annabawa, matsayin shi ɗaya da annabawa. Muna buƙatar wannan bayani daga cikin almajiran Shehul Islam Ibn Taimiyya. Gaskiya ba mu gane wannan baiti ba, kuma yana nan a cikin Al'uqudud Durriya na Ibn Abdulhadi. Ya kamata a fito a yi mana wannan bayani. Abu na biyu, yana cewa wai a cikin wannan halkar yana cewa mun baiwa shehunanmu matsayin annabawa. To abinda nake so a fahimta, ga dai wanda suka rubuta su ƙarara ƙarara ba su ware wani annabi ba, duk annabawa gaba ɗaya matsayin su ɗaya da Ibn Taymiyyah, kuma suka ce Annabi Muhammad ya faɗa. So da haka sai mu ji mu ne muke ba shehunnai matsayin annabawa ko kuwa su ne? Wannan shine ya kamata su fito su yi mana bayanin wannan baiti, dan mu gaskiya ba mu fahimce shi ba, ya ruɗa mu. Abu na biyu, yana cewa wai muna kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Shehu Tijjani, wai dole sai mun kwatanta Annabi da Shehu Tijjani ta hanyar cewa wai Annabi Muhammadu khatimun nabi'ina, Shehu Tijjani khatimul auliya'i, Annabi khatimul anbiya'i, Shehu Tijjani khatimul auliya'i. So da haka wai wannan gasa ce da Annabi. Sai mu ce to shikenan, wannan damuwanka ne, amma Ibnu Taymiyya shi ba ma waliyai ba, duk wani wanda yake jagora a cikin shari'a, kun san ko jagora shari'a wane ne babba a cikin jagororin shari'a? Annabawa ko? To shi Ibnu Taymiyya cikamakin jagororin shari'a ne ma, shi ba cikamakin waliyai ba. Ibnu Taymiyya cikamakin jagororin shari'a duka. Jagororin shari'a ko mun san wa ala ra'sihim anbiya'ullah, mafi na farkon su Na farko a cikin aka ce ina shugabanni a cikin shiryar da bayi, annabawa ake fara kawowa. To shi Ibnu Taymiyya, in Shehu Tijani shi ya tsaya cikamakin waliyai ne, to shi Ibnu Taymiyya cikamakin dukkan ma'abota shari'a ne, jagororin shari'a, hada annabawa kenan. Ashe ma khatamiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata cika ba, sai da dan Taymiyya ya zo ya ida cika ta. Dan shi ne in an ce annabi sallallahu alaihi wasallam khatimun nabiyina, wannan kam mutane Ibnu Taymiyya sun musanta, sun ce a'a, ai tunda annabi ma yana cikin alamul huda, to ai ba shi ba ne khatimul alamul huda, dan Taymiyya shine khatimu alamul huda. A ina? Shi ma cikin alqudud durriya. A alqudud durriya shi ma zan sa muku shafin za ku gani a shafin shi 381. Me yake cewa? Yake cewa hibrun takhayyarahu al-ilahu lidinihi khatmun li a'lamil huda wa khitami. Khatmun li a'lamil huda wa khitami. Hibrun, shi Shehu dan Taymiyya babban malami ne. Takhayyarahu al-ilahu lidinihi, Allah ne ya zaɓi Ibn Taymiyya ga addinin shi. Wai addinin ma gata ne aka mai da aka zaɓo ɗan Taymiyya ya zama cikin addinin musulunci. Gata aka wa addinin musulunci. A ji da kyau, gata aka wa addinin musulunci da ya zama ɗan Taymiyya ya samu shiga cikin shi. Ba ɗan Taymiyyan ba ne ya zama ya samu gata da musulunci, a musulunci ne ya samu gata da ɗan Taymiyya. Saboda Allah da ya tashi yawa musulunci gata sai ya zaɓo ɗan Taymiyya ya zama a cikin musulmai. So da haka so sai ce kuma shine khatmun, shine cikamaki li alamil huda ga dukkan wasu jagororin shari'a. Anan bai fidda mana annabawa ba, bai fidda mana annabawa ba, bai fidda ba. Mu ko mun san sai dai ko in kun ce annabawa ba sa cikin jagororin shari'a, to sai mu ce to nan banda su yake nufi. Amma in dai kun yarda annabawa suna cikin jagororin shari'a, to dan Taymiyya shine cikamakin su, khatmul li alamil huda wa khitami. So da haka idan Shehu Tijjani an ce khatimul auliya'i, wannan abu ne mai sauƙi, waliyai aka ce, shi wannan khatmi ne har na annabawa. Shi dan Taymiyya khatmi ne har na annabawa. A ina? A cikin al'uqudud durriya, shafi na 381. So wannan gaskiya ba mu gane ba. Mu abin da muka sani khatimun nabi'ina ko khatimu alamul huda, tunda alamul huda su ne annabawa a matsayin farko, to cikamakin su shine Annabi Muhammad. Wannan kam da nasin Alqur'ani, wannan kam da nasin Alqur'ani, ma kana Muhammad naba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah khataman nabiyyin. Haka Alqur'ani ya faɗa, ma kana Muhammad naba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah khataman nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba uban kowa ba ne a cikin ku, shi dai kawai ma'aikin Allah ne kuma cikamakin annabawa. Sai mutane Ibn Taymiyyah suka ce kai kai kai, ina, ai in dai ana magana annabawa ma'abota shari'a, to dukkan wani ma'abocin shari'a ga khatamin shi shine dan Taymiyya. So da haka mu ba mu gane wannan baitin ba. Wannan baitin ƙarara ƙaryata Alqur'ani ne, ƙarara ƙaryata Alqur'ani ne, ƙarara, ina maimaita, ƙaryata Alqur'ani ne. Dan Alqur'ani ya ce walakin Rasulullah khataman nabiyyin, Annabi Muhammadu. Suka ce a ina, ai shi ai dan Taymiyya shine khatamul li alamil huda wa khitami. So da haka wannan baitin muna buƙatar ƙarin bayani dan gaskiya ba mu gane ba. To yanzu jama'a, idan muka tsaya muka kalli wannan, idan muka tsaya muka kalli wannan, ya za a ce a littattafanmu akwai abubuwan da suke da rudarwa sun kai ya wannan? Ƙur'ani ya nuna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nassi sarihi, aya yanke ta ce ga khatimun nabi'ina, mu ko mun tabbata al'anbiya su ne ra'asu alamil huda, amma a zo a ce a'a, a ɗan Taimiyya shine khatmu alamil huda, shine khatmu alamil huda, kuma a ce wai a cikin littafanmu akwai wani abin tashin hankali ya kai ya wannan ne? Wannan fa ƙaryata Qur'ani ne sarahatan, ƙaryata Alƙur'ani ne a yanke yanke. So wannan baituka guda biyu muna buƙata. Na farko, ina ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan Taimiyya matsayin shi ɗaya da annabawa? A ina, wani wuri ne? A wani wuri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Na biyu, Alƙur'ani ya ce Annabi Muhammadu shine cikamakin annabawa, ko kuma kun ce a'a, ɗan Taimiyya ai ba annaba kaɗai ba, duk wani jagorar da yake shiryar da mutane zuwa ga Allah, to ɗan Taimiyya shine cikamakin shi. Saboda haka muna buƙata wannan ɗin wani sabon nassi ne ya zo ya goge wa walakin Rasulullah khataman nabiyina, saboda maganan ɗan Taimiyya shine khatamu alamil huda, ko kuma menene? Muna buƙatar wannan, dan wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, kuma duk wanda ya yarda da wannan itikadi da shi kafiri ne, murtaddi ne, ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata Alƙur'ani. Wannan daga cikin littattafan ku kenan. Akwai maganganu da yawa da yawa da yawa a cikin maganan naku, amma ina ganin ya kamata in bar wannan maganar ƙwara biyu idan aka mana tahalilinta in ya so, dan ni ba zan riƙa yin lakca a jere a jere ba, sai in an bani amsar wannan kuma sai in fuddo wasu.
In an bani amsar wannan sai in fiddo wasu, amma dai bari in ƙara muku koda da baiti guda ɗaya, shi ma sai a fito a yi mana ƙarin bayanin shi. Baitin shine a cikin Uqudud Durriya har yanzu suka ce wal khalqu in nusibu ilaihi kawahidin fi ummatin wa huwa al-faridul alamu. Sai ce halittar Allah duka, ku ji da kyau, a can an ce matsayin shi ɗaya da annabawa, to da aka yi gaba sai ka ce kai tsaya ma ku ji, ai in aka tara halittar Allah ga baki ɗaya kakkaf dukkan su, wal khalqu duk halittar Allah, in nusibu ilaihi, inda zaka kwatanta da Ibnu Taymiyya ka wahidin, zaka iske kawai mutum ɗaya ne duk yawan su, fi ummatin wa huwa al-faridul alamu. Sannan yayin da shi kuma shi ɗaya to a matsayin al'umma yake. An fahimci wannan da kyau? Wai duk halittar Allah kakaf, a nan ba a fidda mala'iku ba. Har yanzu dai a cikin siyagul umum, ga ɗaliban usulul fiqhi sun sa a cikin siyagul umum akwai al-ismul mufradul mu'arrab bil alif wal lam. Al-ismul mufradul mu'arraf bil alif wal lam. To a nan sai ya kawo shi wal khalqu, duk halittar Allah, wannan umumi ne. Sai ce to in ka kwatanta halittun Allah kakkab da Ibnu Taymiyya, a nan hada annabawa, hada mala'iku, duk sun Allah ya halicce su, hada kowaye Allah ya halitta, sai ce to in ka kwatanta su da Ibnu Taymiyya, da zaka dora su a mizani zaka iske a matsayin mutum ɗaya suke. Shi kuma faɗan Taymiyya sai ce wa huwal faridul a'lamu fi ummatin, shi kuma a matsayin shi ɗaya a matsayin al'umma ne gabaki ɗaya. Ɗan Taymiyya duk halittar Allah da zaka dora su a skeli ka kwatanta da Ibnu Taymiyya, to zaka iske kawai mutum ɗaya suke, ba su rinjaye shi ba, ba za su rinjaye shi ba. Amma shi a matsayin shi shine alfaridu al'alamu, alfaridu shine makaɗaici, Ibnu Taymiyya shine makaɗaici, al'alamu mafi ilimi, alfaridu makaɗaici, al'alamu mafi ilimi a cikin mai a cikin halittar Allah ga baki ɗaya, wanda da zaka tara su kaf ka ɗora a skeli to zaka iske kawai mutum ɗaya suke, ba al'umma bace duk yawansu, duk halittar Allah ka wahidin ka mutum ɗaya suke. Shi shine alfaridul alamu, shine makaɗaici, sifar Allah, makaɗaici sifar Allah, al'alamu mafi ilimi. To tunda ku haka ne ya kamata a hutu a yi mana bayanin. Ta ya za mu gane da me za a samu al-mukhassis da nan? Shi kuwa kamar yadda yake faɗa, at-takhsisu bila mukhassis batil. Ibn wannan dan Asadu Sunnan nan yana ta maimaitawa, at-takhsisu bila mukhassis batil. To sai mu gani da me za a yi mana takhsisin wannan baitin, wal khalqu in nusibu ilayhi kawahidin fi ummatin wa huwa al-faridul a'lamu. Ya zo da abin da zai nuna nassi ne magana shi, huwal faridu, dan Taymiyya shine makaɗaici, al'alamu mafi ilimin halittar Allah duka, alfaridu shine makaɗaici a cikin halittar Allah duka, makaɗaici a cikin halittar Allah duka, al'alamu mafi ilimi a cikin halittar Allah duka. A cikin Uqudud Durriya shafi na 318. So da haka waɗannan ababe su ne abin da muke roƙo ga mutanen Ibn Taymiyyah, musamman Asadu Sunna da yake cewa a cikin littattafan yan ɗariƙa akwai abubuwa za su ci gaba da jiƙa mana aiki. To namu har ya bushe, ku yanzu naku ya shiga ruwa. In dai maganin jiƙa aiki ne, namu ya riga ya bushe tuni, yanzu naku ne a ruwa. Eh, naku ne a ruwa, sai ku yi ƙoƙari ku tsame naku aikin daga ruwa. Za mu dakata a wannan, idan sun ba mu amsa muna kuma tafe da ci gaban maganganu, wanda kamar yadda na faɗa akwai maganganu da yawa cewa sai da Hawwa'u matar Annabi Adamu, wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, mushrika ce. Zan kawo gurin insha Allahu daga cikin littattafansu in ja in fassara, kuma in kawo hoton littafin da hoton kuma shafin da aka faɗi wannan cewa sai da Hawwa'u alaiha salamu matar Annabi Adamu mushrika ce. Sai mu duba mu ga wani gini ne zai ginu akan wannan asasin na shirkantar da matar Annabi Adamu, da kuma wani dalili ne aka shirkantar da ita. Daga littafan yan izala za mu ga wannan. Za kuma mu kawo inda ake cewa wani yake faɗa tun da Ibnu Taymiyya ya mutu, to kuma yanzu wa gare shi mataimaki a halitta a duniya duka? A duniya duka shi da bai da mataimaki sai dan Taymiyya. To yanzu dan Taymiyya ya mutu, waye ko mataimakin shi? Wato ba mataimakin shi Allah ba, ba fa mataimakin shi Allah ba, a'a, mataimakin shi Ibnu Taymiyya. To yanzu Ibnu Taymiyan shi ya mutu. Sannan za mu kawo inda suke cewa kai maganganun da yawa da yawa da yawa akan Ibnu Taymiyya. So za mu diba waɗannan, sannan za mu kawo kuma maganganun da shi kanshi Ibnu Taymiyan yake ƙoƙarin danganta Sayyidina Abdullahi bin Umar da Sayyidina Abu Huraira a matsayin su na 'yan bid'a, Kai, ba ma 'yan biɗa ba, masu koyi da Yahuda a itikadi, masu koyi da Yahuda a itikadi, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan kawo maganganun shi munana akan Imamu Ali karramallahu wajahu da kuma a ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umu, wanda daman dukkan duniya ta shaidi Ibn Taymiyyah matsayin shi na nasibi. Sannan zan kawo maganganun su da suka jera wasu manya-manyan malaman musulunci sama da 100. Sai na kama sunan malaman duka da suka kama, tunda su ma sun kama suka ce duka waɗannan kafirai ne, wanda a cikinsu akwai Imamu Jalaluddin Suyudi. Ƙarara suka ce Imamu Jalaluddin Suyudi murtaddi ne, murtaddi yayi ridda, kuma haramun ne in an ce Imamu Jalaluddin Suyudi ka ce rahimahullahu, haramun ne a ce ka a faɗi sunan shi ka ce rahimahullahu, ba wai maganar radiyallahu anhu ba ake, a ka ce rahimahullahu ma haramun ne saboda murtaddi ne Imamu Jalaluddin Suyudi. Za mu kawo inda suka faɗi wannan a cikin littattafan su, sannan da sauran manyan malaman musulunci da suka kafirta suka ce duk waɗannan kafirai ne saboda dalilan su kawai na sun saba wahabiyanci. Sannan za mu kawo inda shi Muhammad bin Abdul Wahhab ɗin nan, mahaifin shi da kanshi daman yake cewa wannan mutumin ya san daman sharri ne a cikin al'umma, tun yana yaro uban shi yake masa zaton sharri ne a cikin al'umma. Duk za mu kawo a wannan dai, su fara da wannan tukunna. Idan sun ba mu amsa, sauran tambayoyin mu suna nan insha Allahu. Silsilar mu ta gaba daga taskar yan izala a halka ta uku tana tafi insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.